Najeriya. Mun tattauna batutuwa a kwanaki da suka gabata, to amma akwai batu da yake jan hankali a yanzu haka na samar da sabuwar ma'aikata ta kula da dabbobi.
Livestock.
Livestock.
Na ga jaridun Najeriya yau duk a shafinsu na farko duk sun yi magana akai.
Ƙungiyar Miyetti Allah ta MACBAN ta yi na'am da wannan yunkuri. Yunkuri ne wanda yake mai kyau. To amma sai wasu suke gani kamar ba sa ƙwarya a gurbinta ba. Ai akwai ma'aikatar aikin gona. Wannan ba zai sa a haɗe waɗannan ma'aikatu ba guri guda, ya zamana wani sashi ne a ƙarƙashin ma'aikatar gona, ko kuma dai yaya abin Hikimar.
To ba mu san indices Ba mu san hikimar ba, ba mu san me suka kalla ba. Waɗanda suka fito da wannan policy su ne za su suke da position.
Ita gwamnati.
Ita gwamnati ita take akan matsayin da ya kamata a ce daga lokacin da aka kafa wannan ma'aikata ko aka yi tunanin kafa wannan ma'aikata, ya kamata a ce an yi sensitizing ɗin mutane a gida, a gaya musu alfanu na kafa wannan Da hikima na kafa wannan ma'aikata ba tare da an yi merging ɗinta da ma'aikatar.
Da hikima.
Ko ni ideally zan ce, tunda ana magana batun rage cost na kuɗaɗen da ake kashewa a gwamnatance, akwai buƙatar da ke akwai, tunda zaki ga akwai ma'aikatu da zaki ji suna da rassa daban da aka haɗe su a matsayin ma'aikata guda ɗaya. Da an ce Ministry of Agriculture and Livestock Development, to da sai ya fi, saboda in ana so a rage kashe kuɗaɗe da sauransu, kin ga duk wani federal Eh, ai mata merger.
Ai mata merger ko?
Duk wani allocation da kuma kasan kuɗi da za a ba wannan ma'aikata domin a tafiyar da harkoki, abu ne wanda zai iya rage wa gwamnatin gajiya. To amma ba mu san me su waɗanda suka yi conceiving ɗin idea ɗin, suka yi tunanin wannan shawarar na kafa wannan ma'aikata, ba mu san abin da zai fi kyau mu fi jin daɗi da mun san dalilansu na ba su yi wancan ɗin ba suka yi wannan ɗin.
To ba ta bayani ba ita gwamnatin, don haka ta bar 'yan ƙasa cikin ruɗin tunani.
cikin suspense na Ruɗin tunani.
Na su ga ƙoƙarinta ko kuma su ga baikenta.
Kwarai da gaske.
To kuma ba za ka hana mutane su faɗi albarkacin bakinsu ba, amma kuma a gefe guda akwai wasu da suke ganin cewar wannan zai kawo cikas da nakasu ga yunkurin ita gwamnatin yayin da ta zo ga batun ɗabbaka shawarwarin da ke cikin kwamitin nan na Oronsaye. Tunda babban abin da yake cikin babban abin da yake ƙunshi a cikin shawarwarin shine gwamnati ta fitar da wasu hanyoyi wadda zai sauƙaƙa mata kashe kuɗi, sannan kuma ta haɗe wasu ma'aikatu waɗanda suke kamanceceniya da juna da 'yan uwansu ko tagwansu, domin hakan zai taimaka wajen kuɗin gudanarwa. To kuma ga wannan ya
To ai shine kuma galibi dama abin da ake kira duplication.
Maimai.
Eh, maimai. Ai dama ire-iren irin waɗannan abubuwan shi yasa ake so a tabbatar da kafin a yi abu akwai feasibility study, a gudanar da cikakken binciken gano waɗanne abubuwa ne za su iya zama tsaiko, waɗanne abubuwa ne za su iya zama abin kafa hujjar gano fa'idar abin da yasa aka kafa wannan. To inda an yi dama ire-iren irin waɗannan abubuwan, ya kamata a zauna da masu ruwa da tsaki. Ba mu sani ba, ba ma ce gwamnatin ba ta zauna da masu ruwa da tsaki ba, dan ba gwamnatin ba ce ta gaya mana.
Haka.
Sai dai mu ɗauka a duro irin na mahanga da tsammani, wala Allah ya kasance haka ne, wala Allah ya kasance akasin haka. Babu cikakken hukunci daga wajen mu, illa iyaka abin da za mu so mu gani, tunda an riga an yi, mai yiwuwa ta yi.
Ba sani ba.
Ba sani ba, sai dai a jira a ga menene kamun ludayin ita wannan ma'aikata. In ta fito da tsare-tsare, wala Allah kila su ne dalilan da ya sa ta yi hakan, sabanin abin da su mutanen suke gani da an yi wancan din. To kila in abin Ba kwaɗa ban jigaya.
Ba kwaɗa ban jigaya.
Idan fa'idojin sun bayyana, wala Allah kila masu wancan ra'ayin su ce, a ashe gwamnati akwai abin da ta hango ta ya fito, amma Da hikima ko me
Da hikima. To ita gwamnati me yasa take jan kafa wajen fitar da bayanai sai ruɗu ya cika gari?
Eh, sannan a nemi a clearing air. To ni ma abin da ke ban mamaki kuma kullum abin da muke kalla mukan yi magana akai shine, ita dai demokradiyya, kamar yadda wani masani ya ce wai demokradiyya is never wrong, ba za ta taɓa yin ba daidai ba, sai dai waɗanda suke Juya stiyarin tafiyar da ita, kila su yi ratse akan hanya su sauka daga turba. Amma in akan turba ake, duk lokacin da aka ce za a yi wani abu da yake da alaka da national interest, buƙatar ƙasa, to yana da kyau a zauna da masu ruwa da tsaki, a ji public opinions, ra'ayoyin al'umma, akasi ko rashin akasi na yin abu. In aka saka public opinions, ra'ayin al'umma ya yi tasiri a cikin tafiya, to ko da wani ya koma daga gefe yana da korafi, baya da hurumin korafin, domin abun ba da ka aka yi shi ba.
Mita 93.1 masu sauraro, bari mu tsahirta haka mu kuma kai gare ku ta hanyar karɓar sakonninku na tambayoyi ko kuma gudunmawa kan batutuwan da muka tattauna. Kai tsaye za ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1, sai kuma layinmu na waya 0200206446095 5 da kuma 02064460956, sai 02064460957 da kuma 02064460958, da na ƙarshen su 02064460959. Za kuma ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na WhatsApp line 09087126715. Kai tsaye wake kan layi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam, wato barkanku da aiki.
Oh, barka dai, wake kan layi?
Sunana Idris Abubakar Muhammad daga nan gama firkiyar gidan kara. Duk iya ƙoƙarin da zan yi na samu lambar wayan ban iya ba, sai wa Allah ikonsa na samu.
Barka.
To a wannan gaba gaskiya abin da muka fahimta shine mu dai a matsayin mu na 'yan arewa ba wani abu da ya kamata mu duk da yi irin addu'a. Duba da kamar bayanin da Baba shi ya ɗazu yake cewa wayannan mutane ba wani abu da suke gaba da shi ko adawa irin musulunci. So saboda haka mu a matsayin mu da muke musulmai kuma 'yan yankin arewa, dukkan kalubalen da ya tunkaro mu mun san kuma gabobin da yanzu a wannan lokacin ake ciki. Saboda haka ba wani abu da zamu dage illa irin addu'a. Allah kuma ya dora ma kan hanya mu daidaiciya ko kuma a tashi lafiya. Saboda Idris Kama Brigade Gidan Kara.
To madalla. Abdulaziz, ko zaka ce wani abu?
To ai magana da muke da muka bullo da muka fito muku da fili a niyyar ƙasashe na yammacin duniya, shi ba magana arewacin Najeriya ba ce ba, magana ce ta musulunci ɗungurungun a ko'ina a duniya. Duba da su musulmin su sani wannan manyan ƙasashe na duniya ga irin interest ɗinsu, ga irin bukatunsu, ga irin kuma takidin da suke da shi akan addinin musulunci worldwide. Ba maganar arewacin Najeriya ba ce, faffadar magana ce, abu ne global phenomenon ne, abin da ya shafi duniya ne.
Abdulaziz Muhammad yake cewa wato irin wato tsarin noma da kafa ƙananan masana'antu kamar su Smedan, Rifan, Anko Burwa, Fadama 1, Fadama 2 a lokacin mulkin gwamnati da ta gabata, irin shi aka yi a Singapore da ƙasashen BRICS kuma sun cimma manufa. Amma a Najeriya siyasantar da tsarin aka yi ta inda ake baiwa 'yan siyasa da manyan ma'aikatan gwamnati damarmaki na waɗanda za su amfana da tsarin. Shi yasa za ka ga ana kai kayan kasuwa saboda ba ainihin waɗanda ya kamata ake shigarwa tsarin ba.
To shi wannan maudu'in nasa anya.
To ai mun ɗauko batun noma shine ya ɗauko mana wannan dama yi bayani.
sai amfani da sai
To wannan wata magana ce
kuma da gaske mai zaman kanta.
Mai zaman kanta. Wannan wani babi ne wanda shi
babi ne ya ɗauko ƙwarai wanda yake zaunannen babi
ne. Yawwa. To akwai kuma, Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da aiki. Suna magana da Junaidu mai sabo daga gurin ga ɗaya daga cikin yan boda.
Me ke tafa da kai?
To ni gudunmawa ta ina muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya.
To amin. To madalla Malam Junaidu. Ya ce bari mu ɗauki waya. Assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Baba ba shi tare da Anti Khadija Alkasim Isaac da kune daga tawagar yan goma.
Na'am.
Ni tambaya ta ga Baba Bash, shin wai ita ƙasar Iran musamman muna jin yawancin ƙasashe suna cikin wata wannan suna wannan ƙungiya, wannan suna wannan ƙungiya.
Shin ita ƙasar Iran ita kaɗai take al'amuranta ba tare da wasu ƙasashen ba? Allah mai da bako gida lafiya.
Ai ba wata ƙasa a duniya da take al'amuranta ba tare da wata ƙasa ba. In dai akwai alaƙar ƙasa da ƙasa da kuma dangantaka ta fuskar diplomasiya, kai kaɗai ba za ka zama abokin kanka ba. Ita kanta duniya ta dogara ne a kafaɗin wasu domin a gudu tare a tsira tare.
Cuɗannin cuɗe ka ba?
Cuɗe ka ne. Ba wata ƙasa tilo ka sani wadda ita kaɗai, saboda ai akwai abubuwan Eh, ta babu.
take sharafinta?
Akwai duk yanzu duk wani abu da kike tunani yau Amurka ba fi ta bugun ƙirjin nuna ƙarfi da wadata, ba ƙasa mai girman tattalin arzikin ta ba, amma kullum ƙoƙari take ta faɗaɗa iyakoki. Duk kankantar ƙasa inda tana da arzikin da za a tafi da ita, to idanun sai yana gurin. Wannan shine tsarin tafiyar duniya.
Assalamu alaikum. Eh? To wannan kamar ko a bayan gari yake ne?
Eh, ko kamar a rami yake.
To subhanallah, Allah fito da shi.
Amin dan sa dan naji can ciki ake jin sa ne ma dodon kunne ne ya kasa ɗauko mu Yake magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Aminu Fatakai Rangin daga jihar Jigawa.
To kin ga wannan ana jin shi garau.
Muna tare da kai.
Baba ba barka da aiki.
Na gode Aminu, na Aminu ɗan Ringin.
Gaskiya ne baba. Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Wato baba, duk lokacin da kuna fara taɓo ɓangaren gonan nan.
Eh.
Sai na koma inuwa na zauna.
A gonar kake a lokacin?
Ina gonar baba.
Da fartanya ka ko?
Ina gonar baba, saboda ka faɗi wata magana.
No.
Inda kake cewa za ka ga kamar a ƙasar nan gaskiya ana samun matsala. Inda ya kamata a tallafa ko kuma a tokara ɗin ba a nan abin yake ba baba.
Jaki ake bari ana dukan
teki. Manoman nan wayanda ana ganin su haka a rene. To su ne mutanen da suke riƙe ƙasar nan, kusan su ne suke noma a ƙasar abinci da sauran abubuwa.
Kwarai ku.
Amma za ga baba tallafin nan ba su san ana yi ba, wai kunu a wani gidan.
To.
Za ka ga an ce ga tallafi nan babu, duk wannan maganar da ake fa. Idan kana maganar manoma dai wanda za a ce manoma ne, wallahi babu mu ne.
To fa.
Tunda mu za mu je mu tsaya a gonan nan mu yi noman, kuma burin mu mu nomi abin da za a ci, ba wai mu nomi wani abu ba.
To a gurguje saboda
Muna jin ka Aminu ka.
Misali baba, wace shawara za a baiwa mutane idan an tashi wannan abin a yi a inda ya kamata, ko ba komai dai a samu ƙasar ta tsira, amma in dai a haka za a ci gaba da yi baba gaskiya ka.
Ta yi fatakai ba mutanen zaka ba masu fito da tsarin da duk ake tunani an yi tunaninsu don ya amfani jama'a, a kaucewa duk wata hanya da za a shiga wata sabgar wadda ba ita aka yi niyyar yi ba. In aka tsaya kai da fata, aka sanya idanu, aka tabbatar da an miƙa abun a hannun jajirtattun mutanen da za su tabbatar da aiwatar abun a doro irin na gaskiya, ba za a samu na ƙasa ba. Mu je wajen wani.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To kai tsaye kuna magana da Ahmad Tijjani Isa da ke garin Sumaigwa.
To mun ce gudunmuwarka?
Ni dai gudunmawa ta babu shakka ni kai na akan harkar noman nan, wannan hukuma da tarayya ta kirkira. Fata na a sa wanda ya cancanta cikin wannan hukuma ta livestock. Allah ya da babu gida ya lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To bar mu tafi dandalin Facebook. A Facebook ɗin Abdulmajid Lawal Aisami ya ce, to Abdulmajid saƙonka ya gudu. Amma PRP gama ya ce barkanku da aiki, ya ce shi fa a tasa ta yaro zuwa yanzu ya kamata shugaban Ukraine ya gane bakin rijiya ba wajen wasan makahu ba ne.
Don ku zai tsindima tsindim yadda ba zai fita ba.
Ya ce ya sama wa kansa da 'yan ƙasarsa lafiya daga bacin ran Putin.
Kwarai da gaske. To ai ran ya riga ma ya ɓaci.
Ran maza ya ɓaci kenan.
Kwarai da gaske, saboda ai ni abin da nake kallo, ƙarshe za a kai magarya tikewar da Ukraine za ta ɗaiɗaice ɗaiɗaicewa mai wahalar gyaruwa. Yanzu duk wannan yaƙin da ake, tashar samar da makamashin ƙasar Ukraine tana hannun sojojin Rasha, amma Amerika da Ingila faɗa musu ake su suke nasara. To ina nasarar take? Sai dai kila lokacin da ya fahimci cewa ya yi ba daidai ba, zai nemi ranar da zai gyara, da gyaran ba zai yi amfani ba.
Na'am. To bari mu ji wa ke kan layi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To ta Rasulu da Baba Bashi, barkanku da rana.
Barkan ki, wace ce mai magana?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am.
To ta Rasulu da ke da Baba, sannun ku da ƙoƙari.
Barka dai, wa ke kan layi?
Gali Sabo Ahmad ne daga nan Ƙofar Nasarawa.
Na'am.
To Baba, wane shawara ko kuma wane jan hankali za ka yi wa shugabanni irin namu na nan Afirka, zamanto musamman na nan ƙasa ta Najeriya, zamanto an samu wani orientation da za a yi wa 'yan ƙasa kamar irin yadda za ka kwatanta Iran yadda take. Ta san kewaye da ita da Turai da ƙawayensu kamar su Amurka da sauran ɗan uwa ma wanda suke musulmai ne amma suna sabanin fahimta, ba sa tare da su, amma ka tsaya kai da fata kan wani abu da suka tabbatar cewa duk duniya nan aka dosa, mu ma mu fara dosa irin waɗannan abubuwan, ko da daɗi ko ba daɗi. Yau kuma ta mafarke mafarke muna cewa wasu ne suke son, wasu ne ba sa son mu, kaza kaza. Abubuwan da ya kamata da kanmu ne wanda da laifin shugabanni a ciki da kuma iri na 'yan ƙasa da muke magana, wanda mu ma akwai gudunmuwar da za mu ɗauka mu bayar, zaman to Najeriya first a zuciyar mu kamar yadda Amurka suke faɗa. Ba sai da lokaci a tashi.
To ba shi bari mu
Kai tambaya ka ba kanka amsa, bai wahalar da mu ba.
To madalla. To madalla, mita 93.1, ma sauraro ko da ji da gani, duba agogo.
To lokaci yayi.
Yayi, amma ba na mutuwa.
A to hakkin sa gaba na ya faɗi. To ai shikenan, kai wannan abu da muke gudu wallahi.
Subhanallah.
Wallahi ko ka gudu kare Allah ce duk gudun ka sai ta kama.
Ai ko ka gudu, to abinda kake gudu zaka je ka tarar.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sa'i ba shi kake gudu ka je ka tarar a halin kake gudan masa din.
sai dai Addu'ar mu shine in mun tadda shi, tunda dole ne. Ubangiji Allah ya sa mu je da sa'a.
Allahumma amin.
Yau Laraba, rana ta biyun ƙarshen wannan shiri, kamar yadda muka saba bisa ga al'ada, akwai 'ya'yana guda uku. Akwai Inuwa Lawan Yara ya Fage, zai zama ango ranar Juma'a. Akwai kan wasu Aisha Lawan Yar Ayya, za ta zama amarya a ranar Juma'a. Akwai yata Hafsat 'yar Farida, ƙanwata Farida Sala Fage a nan layin Shehu Azare, ita kuma za ta aure da 'yarmu a ranar Asabar a nan masallacin Muntara Atam. Akwai wani mai sauraron mu Usman Garba da ake kira Usman Yangrilo a nan bayan gidan yare SP a Fage, shi ma ranar Lahadi zai ba da yarsa wadda za ta zama amarya. Wannan duka babu abin da za mu musu sai dai mai musu addu'a, Allah sa ya sa'a. Akwai direban Faruk iya jinjiri, masoyin wannan shiri ne, ya samu ciwon wato shanyewar ɓarin jiki wanda ake kira paralysis. Ubangiji Allah ya tashi kafaɗinsa, Allah sa ka fara ne, Allah kuma ya sa zakka jiki ce. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma a bakinmu akwai wanda suka yi tattaki wanda ƙarshe shi ya shi ba ɗan sanda ya zama ɗan gida mutumin saye. Muna godiya. Na sani da kabaro can akwai 'yan sanda da yawa da kake kunna musu MP3 suke jin mu, na san suna jin mu a daidai wannan lokaci. Akwai Kabiru Sha'ibu dan unguwar mu, kin san ni ma yanzu mai unguwar ɗan ɗago ya ce ya kamata a bani indijin na ɗan ɗago, don haka a Kano yanzu unguwa ta guda uku ce tabbatacciya ko guda huɗu: ga Ƙofar Mazugal, ga ɗan ɗago, ga Fage, ga Ƙofar Ruwa. Ina godiya ƙwarai da gaske, na godiya ƙwarai da gaske. Ciko.
Ya kasa ya tsare.
To tunda ka tsare, na karkare da saƙon mai kujerar dindindin Ajiya Jamila Ado Ashara da Amina 'yan Kaba Bisala.
To madalla, masu sauraro, sai a tara da mu idan Allah ya kai mu a ranar Alhamis gobe kenan insha Allah, inda muke fatan kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin. Kafin sannan, a madadin bakin namu da Babash ta Rasulun nake mana fatan alkhairi, a ci gaba da sauraro.